Mun san abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe da abubuwan da ya faru. Mu kuma wallahi ba mu yahi ba, amma kuma mun karɓi kaddara, mun haƙura, amma ba mu yafe ba, kuma mun san Allah ba zai bar wannan abun ba. Ƙuri'u ne na bogi a kan mazaɓa 291 aka shigar. To, abin da ya ba mu mamaki, ita INEC ɗin fa muna karanta tana zaune wurin. Ita INEC in tana da mai stamp ɗin, me yasa bata kawo ba? Wai alkali ta buɗe baki ta ce wayannan ƙuri'un watakila yadda maybe haka ta quote and quote haka ta faɗa a shari'anta, wai kila wanda yake a INEC yana da stamp, namu ne bai da stamp.
Tabbatar ba kenan.
Bata tabbatar.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shiri namu na Mu Tattauna. Shiri ne wanda zai dinga zuwa muku a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 na dare. Aisha M. Inuwa ke muku sallama daga nan Daza TV. Shirin Mu Tattauna shiri ne wanda yake duban al'amuran yau da kullum. A yau mun yi nasarar kawo muku wani babban baƙonmu, ɗan siyasa kuma. Kamar yadda kuka sani, za mu bashi waje don gabatar da kanshi. Baƙonmu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Za su so su ji sunanka da kuma matsayinka.
To, masu saurare, kuna tare da Abdullahi Shehu Muhammad Rijau, wanda ya yi takarar sanata a ƙarƙashin jam'iyyar PDP wannan zaɓen da ya gabata na 2023. Bayan haka kuma ni ne shugaban makarantar ungozoma da karatun kiwon lafiya na Standard College of Nursing Sciences, Minna, Niger State.
To, barka da zuwa.
Barkanku.
Honorable, to gashi an gama shari'a a kotu.
No.
Yanzu menene matsayinka?
To, alhamdulillahi, mun gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya sa muka riski wannan lokaci. Kuma a matsayina na musulmi da magoya bayana ga baki ɗayansu, mun yi imani Allah subhanahu wata'ala shi ne yake ba da mulki ga duk wanda yake so. Kuma duka abin da ya tsara a rayuwar ɗan adam, bayan da za a iya kauce mashi. Mu dai abin da muka sani kuma muka yi imani da shi shine wannan zaɓe ni na ci wannan zaɓe, amma saboda zalunci da rashin gaskiya na hukumar zaɓe ta ƙasa da kuma wasu manya-manyan jigajigan 'yan siyasa wayanda suka fito ɓangaren Zone C, wato ina nufin Niger ta Arewa, suka yi wannan ƙulle-ƙulle aka juya wannan zaɓe. Mun sani duk abin da suka yi wallahi bai dame mu ba, saboda mun san Allah ne ya tsaro za su yi nasara. Ba wai abin da suka yi din ba ne, a Allah ya nufa haka ya tabbata, kuma Allah ya amsa musu, ba za a ba mu tiket ɗinmu ba. Kafin in ci gaba da jawabi, zan ɗan yi wani ɗan bayani zan jama'a su gane. Ƙuri'u ne na bogi a kan mazaɓa 291 aka shigar, wa'anda wayannan ƙuri'u ba su da stamp. Muka gabatar ma kotu, ta tsaya ta duba. A kotu na farko ita ce kotun tribunal. Muka shigar kuma ta ga wayannan ƙuri'u, ta tabbatar haka ne, ba su da stamp. Dab da za a yanke hukunci, ba fagen da zan fito in faɗa abubuwan da suka faru ne, amma mu mun san waɗanda suka shiga suka fita a ƙasan nan, suka tabbatar da cewa aka tilasta wa kotu ta canza hukuncinta, ta miƙa ta ba Alhaji Abubakar Sani Bello, tare da kowa ya san ba wanda ya zaɓe shi. Da aka gama, muka ɗaukaka ƙara. Da muka je kotun ɗaukaka ƙara, Court of Appeal, ta sake duba jawabanmu, ta rushe dukkan wato hukuncin da kotu na tribunal ta yi, ta ce ba ta yi adalci ba, ta kuma shigar da wayannan ƙuri'un. Sai da ita alƙali Mai yanke hukunci a wannan rana da ta zo ƙarshe, bayan ta karɓi duka ƙuri'un, ta yadda.
Court of Appeal din?
Eh, a Court of Appeal. Ta duba ta ga ƙuri'un ba stamp duka gaba da kuma ta tabbata, kuma ta dawo da su duk wannan kotu ta ajiye su saboda lauyan mu wai ya manta bai rubuta wani lambobi guda biyu ba, 12, 13, 14. Akan haka ta ce ta watsar da wannan shari'a. So da muka je can waccan kotu, ta ce a'a, kawai wayannan numbers da aka yi kuskure bai kamata a ce wannan kotu ta watsar ba. Ta shigar da ƙuri'un, ta komai, abin da ya rage kawai ta sanar cewa mun ci zaɓe. Sai ta shigo da wani abin da a tarihi wallahi hankali ma bai ɗauka. Sai ta ce wai ai wayannan ƙuri'u ta duba ta gani akwai signature amma babu stamp. Wai watakila wannan stamp ɗin da ba a sa ba, wai a INEC, hukumar INEC, stamp ɗin yana a jiki.
Kuma dai.
Kuma dai wai a original da ke INEC akwai shi. Mu ma namu original ne, amma kun san wato duplicate ne, in aka yi stamp zai sauka ƙasa. To signature ya sauka ƙasa amma babu stamp. Sai ta ce wai ba mamaki kwafin da ke tare da INEC, wai wannan stamp ɗin yana a jiki. To abin da ya ba mu mamaki, ita INEC ɗin fa muna karanta, tana zaune wurin. Ita INEC in tana da mai stamp ɗin, me yasa bata kawo ba? I don't know ko kun gane yadda hukuncin ya kasance. Wai alkali ta buɗe baki ta ce wayannan ƙuri'un watakila yadda maybe haka ta quote and quote haka ta faɗa a shari'anta, wai kila wanda yake a INEC yana da stamp, namu ne bai da stamp.
Bata ma tabbatar ba kenan.
Bata tabbatar ba kenan, haka ta yanke hukunci. To saboda haka mu babu wanda za mu ce illa kawai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, saboda mun san cewa mutanenmu na Niger ta Arewa su ne suka shiga halin da suka shiga. Mu mun hito ne domin mu bi haƙƙinsu, kuma wallahi na bi haƙƙinsu. Kuma inda daga nan kotu za ta iya, za mu iya zuwa har Court of Appeal, Supreme Court, wallahi a shirye nake in je Supreme Court saboda in karɓar musu haƙƙinsu. Amma me nan shari'a ta ƙare. Saboda haka wallahi maganan gaskiya, mu tare da mun yarda da hukuncin Allah, amma ba mu yafe ba, ba mu yafe ba wallahi tallahi. Saboda me? Ko na ce na yahe, mutanen Niger ta Arewa su ba su yahe ba. Waɗanda suka shiga suka yi wannan makirci tun daga sama har ƙasa, su jira su ga hukuncin Allah. Muka abin da domin wallahi ba mu yahe ba, saboda an ci amana, an zalunci mutane. Wannan mutumin ya yi shekara 8 ba abin da ya yi muna, ya azabtar da Niger ga baki ɗanta, ba wani project, ba komai. Ya hito kuma sanata bai ci ba, kuma suka dawo da shi da taimakon Allah, suka dawo da shi da ƙarfi da yaji. Saboda haka mu ba mu yahe ba, saboda mun san mun bi haƙƙin mu. Wallahi ba mu yahe ba.
Honorable, kana nufin kotu ne ta amsa wannan ƙuri'un ta baya ma shi wanda kake takara da shi, ko dai yaya?
Kotun na ƙarshe ita ce ta ce babu stamp, amma watakila wanda yake a INEC yana da stamp. To kuma INEC ɗin gai tana cikin wanda muke kara, tana wurin, ita ce ma na farko da muke kara. First respondent INEC, second respondent shi ɗan takara Abubakar Sani Bello, na uku party. To a ka'idan shari'a ya kamata da aka zo wannan ita Court of Appeal, kotun ɗaukar ƙara, ya kamata kawai ta ce ta cire shi, saboda wannan muke ƙara inda suna da wanda ke da stamp ɗin da za su kawo ne ai. To ba su kawo bakin cewa watakila wanda ke a wurinsu, kuma su ga su, me yasa ba su kawo ba? Saboda haka mu kawai abin da za mu ce nan muna wani wuri ne wanda yake ba za mu iya faɗan duk abubuwan da suka faru a ƙarƙashin ƙasa, amma mun san abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe da abubuwan da ya faru. Mu kuma wallahi ba mu yahi ba, amma kuma mun karɓi kaddara, mun haƙura, amma ba mu yafi ba. Kuma mun san Allah ba zai bar wannan abun ba, saboda wayannan mutane ba abin da suka yi ma Niger, ba abin da suka yi ma Niger ta Arewa.
To, Honorable.
Wannan kenan.
Yanzu menene matakin da zaka ɗauka nan gaba?
Yanzu kamar yadda na faɗa miki, an gama shari'a. A matakin da za mu ɗauka shine za mu dawo a jam'iyyance, mu zauna kuma mu fara shirye-shirye, mu ga yadda za a yi shekaru nan masu zuwa 2023. Ni kam na fito 2027, sorry.
2023,
A jam'iyyarmu ta PDP za mu sake dawa, saboda ba ta yadda za ka shiga gwamnati dole sai ka shiga ka ci gaba da wannan gwagwarmaya. Za mu yi shirye-shirye kafin 2027. Idan 2027 ya zo, in Allah ya nufa kuma na shiga, domin akwai ka'idodi sai an yi tantancewa, in Allah sa na sake samun ticket, zan sake tsayawa.
Kana nufin zaka
A zan sake tsayawa. Ai halin da muke ciki ba gudu ba ja da baya.
Akwai wani abu da Bahaushe ke cewa wai yaƙin sarkin busurka ne. So wallahi ko gezar ba mu yi ba. Yanzu ma an ƙara mana ƙarfin gwiwa ne. Saboda haka 2027 in Allah ya sa muka samu ticket, za mu fito.
Za ku
Kuma muna gaya mutanenmu na Niger ta Arewa su kwantar da hankalinsu, su bar ma Allah. Kamar yadda muka faɗa, da yawa sun kira sun ce su ba su yafe ba. Na ce ni ma ban yafe ba. Saboda haka za mu shirya kuma 2027 mu gani da wane za mu tsaya takara. Za mu bi mutane haƙƙinsu.
Honorable, akwai magoya baya sosai.
Na'am. Eh.
To wani sako za ka gaya musu?
Saƙon da zan ba su, kamar yadda na faɗa miki, mu bar ma Allah, mu kuma mu karɓi duka hukuncin da Ubangiji ya aji. Saboda shi mulki Allah yana tsara abin shi lokacin da ya ga dama. Mun dai san sun hito bil haƙƙi kuma sun zaɓe mu. So ni ina ba su hankuri kuma su karɓi ƙaddara. Dama shi musulmi ƙaddara mai kyau da mara kyau duk yana cikin wato ainihin rukunin imani. Su karɓa su bar ma Allah kuma su fito. Ni so nake ma su yi wa gwamnatin addu'a. Shi wannan ɗan takara da aka ce gwamnati ta zama, wala su mishi addu'a. Saboda ni ma da na hito, ai muna so ne mu inganta rayuwarsu. Idan suka, ni na hito ma na mishi congratulation ai.
Ok, shi
Shi ɗan takara, eh, duk da rashin gaskiyar da aka yi, na hito na mishi, saboda ba shi ba kan shi mulki ba, Allah ne ya ba shi. So na fito na mashi congratulation, na mashi murna, kuma na ce duka magoya bayana su ainihin bashi goyon baya, su yi mishi addu'a. Saboda in ba su yi mishi addu'a ba, ya yi shekara 8 a lalace. In suka mishi bakar addu'a, shekaru 4n gama zai a lalace ne. Saboda haka ya yi musu wani abun a zo a gani. Ni fata nake, ni ba bakin ciki nake ba. Saboda haka na riga na gama komai, kuma in Allah da mun san jama'an mu za su ci gaba da addu'a, Allah ba shi sa'a, kujera ya hau. In muka ce kada Allah ba shi sa'a, ai ba mu kama adalci ba. Duk wani wahalan da za su ƙara sha, wannan hali da ake ciki da sauransu, su sun hi kowa za su sake shiga wannan masifar da ta wuce wannan. Kowa ya sani matsalar insecurity ga banditry da matsalolin da ke faruwa, ba asibiti, ba makarantu, ba hanya. Jiya na hito na je gida, aka yi muna rasuwa, sarkinmu na Rijau, Allah mishi rasuwa. Mun ga halin da muka shiga, hanyoyin da muka shiga. Mota muka aje, muka ɗauki motar haya muka shiga, muka je gida muka dawo. Ba inda zaka shiga Zone C ka samu hanya mai lafiya. Rashin tsaro, muna tafiya ne muna duban in ta ina bandit za su bullo mana. Saboda haka gaskiya jama'an mu, insha Allahu, mun san masu ɗaukan kaddara ne, kuma da yawa sun kira suka jinjina mana cewa mun bi haƙƙinsu, amma ƙarshe ga abin da Allah ya hukunta, kuma mun karɓe shi hannu bibbiyu. Za mu jira kuma 2027 mu ga abin da Allah zai yi.
To Honorable, wani sako za ka gaya ma 'yan siyasa?
To, da farko dai za mu gaya masu 'yan siyasa su ji tsoron Allah. Wannan mulki Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ne, ya ba su amana ne domin su yi aiki, su kawo ayyuka na ci gaba wanda zai taimaki al'umma. So dukkan wanda Allah ya ba shi mukami ya ji tsoron Allah, ya sani akwai ranar da Allah zai turke shi, ya yi bayanin duka abin da ya aikata lokacin da yake kan kujera. Su dubi Allah, su dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su dubi halin da al'umma suke ciki, su kawo agaji yadda al'umma za su samu sauƙin rayuwa. A kira na ga kuma musamman shi gwamnanmu na Niger. Na gani akwai ayyuka da ya fara wayanda yake ayyuka ne wanda muna ganin in Allah da zai kawo ci gaba a jihar Niger. Muna fata, muna mishi addu'a, ayyukan na alheri da ya fara, Allah ba shi iko, kuma Allah ya sa ya ci gaba har 2027. Da ku bayan shi kuma dukkan wani wanda ke da mukami a jihar Niger na siyasa, ko kuma mu ce tun daga sama har ƙasa, tun daga shugaban ƙasa zuwa ƙasa, an dai gama dai rigingimun kotu, yan kaɗan suka rage. So in aka yi siyasa aka gama, mu fatan mu kawai wa'anda Allah ya ba su sa'a suka hau kan kujera, Allah ya ba su iko su gudanar da haƙoƙin mutane, a aiki wanda zai kawo ci gaba. Musamman kowa ya sani mugun-mugun talauci da ake fama da shi, da yunwa da fatara, rashin hanya, tsadan abinci da sauransu. Allah ya ba su iko su kawo al'umma sauƙi.
To amin amin.
Kira na gare su ke.
Duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen shiri namu na Mu Tattauna. Ku kasance tare da mu a wani mako mai zuwa inda za mu kawo muku wani baƙo ko kuma wata baƙuwa. Masalam.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.